Madalla, daidai kenan. Kin ga gobe sai ki kira ni kawai ta wayar ma. Na ta ce, "To Umma." Daga haka Umma ta yi mata sallama, na ta katse wayar. Daidai nan ta ji Husna ta yi wata ƙara. Ta miƙe da sauri ta fito daga ɗakin. Daidai nan Khalil ya fito ya shiga kicin ɗin. Ita ma ta nufi kicin ɗin da sauri. Bismillahirrahmanirrahim. Nihat kashi na 16. Husna ce ta zaman dirshan a kicin ɗin da ke malala da ruwa. Gaba ɗaya ta jiƙe jagab daga saman cikin ta har zuwa ƙafafuwan. Tana warware hannu ta rintsa ido cikin ɗaga murya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace, gaba ɗaya na ƙone jikina. Don Allah a kawo min agajin gaggawa." Daga gefen ta tukunya ce ɗauke da ruwan zafi a ajiye. Khalil ya shiga kicin ɗin da sauri ya ce, "Me ya faru haka?" Ta buɗe ido ta fashe da wani matsanancin kuka tana kallon sa ta ce, "Don Allah ka taimake ni, wallahi ruwa mai uban zafi ne ya kwaro min gaba ɗaya tun daga cikina har ƙafata. Taliya na je zan duba ruwan ya kifo min, don Allah ka kawo min agaji, kar jikina ya toye." Da mamaki Khalil ke kallon ta. Kuka kawai take tana jijjige ƙafarta da hannu tana cewa, "Wayyo Allah na. Wallahi ruwan ya tafasa sosai. Don Allah a taimake ni, duk raɗaɗi jikina yake min." Khalil ya yi ma ƙofar kicin ɗin kallon ƙasa-ƙasa jin ƙamshin Nihat. Ya ganta tsaye bakin ƙofar, bai yarda ya kalli fuskar ta ba, ya kashe gas ɗin ya ƙarasa kusa da Husna, ya miƙa mata hannu ya ce, "Taso." Karab ta tafke hannunsa ya ɗago ta ta miƙe tana ƙara sautin ihunta tana cewa, "Wayyo mamata. Wayyo zafi, na shiga uku. Me za a shafa min ya daina min wannan raɗaɗin da nake ji?" Hanyar ƙofar kicin ɗin ya nufa da ita, still ya ƙi kallon Nihat. Ita kanta Husna bata kalli Nihat ba, sai gunjin kuka take tana jijjiga kai tana yi tana rintsa ido. Ganin Nihat ta ƙi matsawa daga ƙofar kicin ɗin, Khalil ya ɗaga kai a karon farko ya kalle ta. Runguma hannu tai tana kallon su. Ya ce, "Matsa a hanya." Ta zabba masa wani harara ta juya da sauri ta bar wajen ta wuce ɗakin ta. Husna ta bi Nihat da kallon gefen ido tana cewa, "Don Allah a taimake ni, kar jikina ya kwaile, in ma asibiti ne mu je." Sai kuma ta zama hannunta daga nasa ta ɗaiɗai a ƙasa ta kwanta tana birgima tana kuka. Ɗakin sa ya nufa ta bisa da kallo, sai gashi ya fito da mukullin mota yana kallon ta ya ce, "Mu tafi asibitin." Tana girgiza kai cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya tashi ba." Ya ce, "To kira ƙawarki." Daga haka ya fita ya je parking space ya tada mota. Miƙewa Husna tai tana gunjin kuka ta tattale hannu ta bayansa. Tuni ta isa gun motar tana cewa, "Don girman Allah mu yi mu tafi asibitin kar na mutu. Ko ina zugi yake mun." Ya buɗe mata ɓangaren baya ta shiga ciki. Tunda ya tada motar ne ta fito falo ta tsaya jikin windo tana kallon su. Ta ga ya dawo zai shiga motar kawai ta fito ta nufi seat ɗin gaba ta shiga ta kulle. Ya buɗe gefen mazaunin direba yana kallon ta da kyau ya ce, "Ina zaki?" Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Asibitin da za ku." Ya kalle ta daga sama har ƙasa ya ce, "Okay, haka zaki je asibitin kenan?" Fuska ɗaure ta ce, "Sai ka jira ni in ɗauko mayafi na." Daga haka ta fice daga motar da Husna ta cika ta da ihu kamar wanda ake gunduwa gunduwa da namanta. Tana ganin Nihat ta sauka ta ce, "Don ya Rasulillahi ka ja motar mu tafi, kar a rasa fatar jikina. Wallahi jin jikina nake kamar ba nawa ba, kar fata na ya ƙara zagwanyewa." Bai ce mata komai ba ya shiga motar, amma bai ja motar ba sai ga Nihat sanye da hijabi. Ta shige gaban motar, ya ja motar suka fita daga gidan. Ya sauka ya kulle gate ɗin. Wani asibiti da babu nisa daga anguwansu ya kai ta. Duk nurse ɗin suka tattaso da sauri saboda tun daga gate ihun wasu ne ya cika asibitin. Nurse ɗaya na kallon Khalil ta ce, "Me ya same ta?" Khalil ya koma gefe ya tsaya ya ce, "Wai ƙonewa ce." Na aka shiga da ita emergency. Aka ɗau scissors za a ɓarke riga da wandon jikinta. Nihat dai na reception ɗin asibitin ta zauna, babu wanda zai ce tare suke. Khalil kuma na ƙofar shiga reception ɗin ya jingina da bango ya rungume hannunsa. Wani ihu Husna ta sakar ma nurse ɗin da dakta ɗin ta ce, "Don Allah a kira min yayana ya zo, ƙila mutuwa zan yi. A kira sa ya zo kusa da ni." Wata nurse ta fita ta kira Khalil, yana kallon ta ya ce, "Me zan yi a can ɗin?" Rai ɓace nurse ɗin ta ce, "Haba bawan Allah, ko da baka santa ba, ta buƙaci ka je ai, ko dan saboda yanayin da take ciki ai sai ka je. Wai ko ba matarka ba ce?" Daga haka ta juya ta koma emergency ɗin. Khalil ya bi ta da kallo kafin ya shiga asibitin ya bi bayanta. Na ta bisa da wani kallo bai ma san tana yi ba. Yana tsaye bakin ƙofar ɗakin da Husna take, ta hango sa ta dinga miƙo masa hannu wai ya zo ya cece ta kar ta mutu. Likitan da nurse dai sun gama ɓarke kayanta da almakashi suna neman inda ta ƙone. Can likitan ya kalli Khalil da ya ƙi ƙarasawa ciki ya ce, "Wani irin ruwa ne ya zubar mata?" Khalil ya buɗe ido ya ce, "Wallahi ban sani ba fa, ko kafin na fito ruwan ya gama kwararewa a jikinta." Nurse ɗin na kallon ta tace, "Ruwan zafi ne ko dai ruwan ɗumi?" Husna ta haɗe rai, "Ban gane ruwan ɗumi ba. Shari zan ma kaina in ce ruwan zafi ya zubar min a jiki, bai zuba ba. Kawai dai dama fata iri-iri ce, amma Allah kaɗai ya san zugi da raɗaɗin da nake ji yanzu haka. Har cikin raina nake jin wannan azaban wallahi." Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka. Likitan ya cire safar hannunsa ya ce, "Nurse, ki ba su magunguna." Yana kaiwa nan ya fice daga waɗin. Nan nurse ta fito reception ta harhaɗa magunguna ta dawo ta miƙa ma Khalil bill ɗin 15,000. Amsa ya fiddo ATM card ɗinsa ya miƙa ma nurse ɗin. Daga baya ta sake dawowa ta buƙaci pin ɗinsa sannan ta juya ta koma ciki. Husna dai sai gunjin kuka take tana kallon wata nurse da ke mayar da kayan aikinsu mazauninsu ta ce, "Aunty nurse, babu wani Abu da za a shafa min? Nurse ɗin ta ce, "An rubuta miki magani da zaki sha, Allah ya sawwaƙe." Daga haka ta fita daga ɗakin. Nurse ɗin ta kama Khalil magungunan tana kallon Husna ta ce, "Allah ya sawwaƙe. Allah ya kiyaye gaba, za ki iya tafiya yanzu. Ga magungunan nan da kuma yadda za ki amfani da su a jiki." Daga haka ta juya ta bar wajen. Khalil dai ya ɗaga kai ya kalli Husna. Share hawayenta ta yi ta sauko daga kan gadon da take a hankali kamar mai gudun kar ta fama wani ciwo a jikinta. Duk sun yayyaga mata kayanta, wando ne kawai basu ƙarasa ba, amma daga saman cikin ta duk a buɗe yake. Khalil zai juya ya bar wajen, cikin kuka ta ce, "Wallahi ba zan iya tafiya ba. Ko na ce ka turo ta kama min hannu." Har ya fara tafiya sai kuma ya dawo, da sauri ta ƙaraso kusa da shi ta kama hannunsa. Da yake ya fara tafiya tana ɗingishi tana bin sa har suka fito daga reception ɗin. Har suka isa mota, Husna ta shiga baya ta zauna, Nihad bata fito ba. Khalil na tsaye jikin motar kusan minti 5, ganin Nihad bata fito ba ya koma reception ɗin. Haɗa rai ya ce, "Malama, ke muke jira." Ko kallonsa bata yi ba, ta tsira matibin da ke aiki a reception ɗin ido. Ya ce, "Okay, to ga kuɗin mota, duk sanda kika gama zaman sai ki dawo gida." Ya ciro 500 ya miƙa mata. Zuwa lokacin nurse ɗin sun fara kuskus ko kishiya da kishiya ne. Can ta miƙe ta fita daga reception ɗin fuskar ta a ɗaure. Juyawa ya bi bayan ta sai ya ga ta buɗe baya ta shiga. Ya shiga motar shi ma suka bar asibitin. Suna hawa saman titi na ta ce, "Hostel za a kai ki ko ina?" Husna ta ce, "Wallahi kin bani mamaki ne, tsarin ƙone a gidanki a kasa buɗe baki ki ce min sannu, sai yanzu ki wani buɗe baki ki ce hostel za a kai ni ko ina. Saboda ai sai da na ce ki bari in dafa kika ki. Yanzu idan wani abu da yafi wannan ya same ki su Momi da Abba suka ji bayan sun hana in kawo kowa gidan fa, me iyaye na za su ce? Ni yanzu dai hostel za a kai ki ko ina, kin ga dai dare yayi." Khalil ya ce, "Kin san dare yayi kike kira mata hostel yanzu? Ba kwana ta zo miki ba dama?" Na ta wani jefa masa kallo, "Ni bata ce min za ta kwana ba. Sallan mu koma gida wani abu da yafi wannan ya same ta in shiga uku. Kawai ta koma hostel, ko gobe sai in kai mata jakar ta can ɗin." Kallon Nihad kawai Khalil ke yi. Wasu da ta ce, To ba zan wani je hostel ba, jakana na gidanki kuma ID card ɗina na ciki. Kuma ai soyayya ce ta sa na zo gidanki ba wani abu ba. Me yasa Sunab da Zuli ba su zo ba? Amma ba komai, na gode da wulakancin da kika min Nihad." Khalil dai ya nufi hanyar gida, bayan ya shiga ciki yayi parking Nihad ta buɗe motar ta sauka ta wuce ciki. Wasu nan ta sauka ita ma ta shiga gidan, Khalil ya bi su da kallo. Jingina ya da motar tare da taɓa baki. Wasu yana shiga ɗakin Nihad ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ban taɓa tunanin zaki min haka ba. In wani ya ce min zaki min haka wallahi ba zan yarda ba. Saboda wannan direban ya taimake ni ya kai ni asibiti ke jin haushi Nihad." Nihad ta ce, "Ya ba zan ji haushi ba, mutumin da ko magana bana yi masa zaki ja min raini a wajen ya zata ya mana alfarma, ko kaɗan bana farin ciki da hakan. Da kawai kira wani kika na fita waje na nemo mana wani taimakon akan wannan yaron da kika kula. Yaron da ya tsane ni, ni ma na tsane sa, shine har zaki yarda ya kai ki wani asibiti?" Wasu ta ce, "To idan mutum na cikin azaba ai baya ma tunanin komai. Kawai burinsa a fitar da shi daga azaban da yake ciki. Wannan shine yanayin da na tsinci kaina kenan. Amma ni kaina ina ni ina wani direba can." Nadi bata sake cewa komai ba. Wasu ta ce, "Shikenan, tunda har kika kore ni, bari in yi tafiya ta ko hotel ne in kwana. Dan a hostel na riga na ce musu ba zan dawo yau ba." Nadi ta ce, "Ni fa ban ce kar ki kwana ba. Kawai haushin yaron can ne yasa na ce mu kai shi hostel." Tana kaiwa nan ta miƙe ta cire hijab ɗin jikinta ta ce, "Bari in dafa mana taliya ɗin yanzu, daga can zan gyara kicin ɗin." Tana faɗin haka ta wuce kicin. Tsaye ta ga Khalil yana ƙoƙarin mopping ɗin kicin ɗin, ta wani haɗe rai. Yana ganin ta ya aje mop ɗin ya fice daga kicin ɗin ya shiga ɗakinsa. Bayan wasu 'yan sakanni da fitar Nihad, wasu da ta leƙo daga ɗakin tana leƙa falo, amma bata ga Khalil a ciki ba. Komawar ta ta cire yagaggen wandon jikinta da ya rage daga ita sai bra da skin tight. Ta ɗau after dress ɗinta ta saka ta ɓaɓɓalla maɓallinsa sannan ta fito. Ta fi sakan 10 tana kallon ƙofar da take tunanin ɗakinsa ne sai kuma ta murɗa. Ɗago kai yayi suna haɗa ido ta sunkuyar da kai ta shiga ɗakin ta tura ƙofar tana tsaye bakin ƙofar ta ce, "Dama na ce bari in maka godiyar ɗawainiyar da kai da ni, Allah ya saka da alkhairi. Kuma dan Allah abin da ya faru kwanaki ina sake neman yafiyarka dan wancan ranar baka ce min komai ba da na baka haƙuri." Kallonta kawai Khalil yake, can ya aje lemon kwalin da ke hannunsa ya ce, "Okay, ƙawarki ce ta aiko ki ki bani haƙuri kenan." Wasu da ta zaro ido ta ce wa ai inda muka bambanta da ita kenan, da ita ce ba za ta taɓa baka haƙuri ba. Ka san ta da taurin kai da kafiya, yanzu ma bata san na shigo nan ba da ba za ta bari ba. Amma ka sani wallahi tunda muka maka wannan rashin kirkin bana samun nutsuwa saboda ba halina bane. Ya ce, "Okay, ai na zata duk kuke sa ta hanyar wulaƙanta talakawa." Wasu da ta dafa ƙirji ta ƙarasa cikin ɗakin ta cewa halin kishiyar mamarta ne ta ɗauko. Ka san duk abin da ta sa ta shi take yi, amma ba su san da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne ba. Ka gani nan babana yalo yake siyarwa a kawo Kaduna. Ni ba 'yar kowa bace shi yasa na san mutuncin ɗan adam. Khalil ya ce, "Okay, ai ina ce 'yar Kano ce ke." Husna ta yi wani dariya tana jujjuya ido ta ce, "Wallahi 'yar Kaduna ce ni gaba da baya. Zure da Naf ne 'yan Zuli da Nafi su ne 'yan Kano. Ya ce, to na ga makarantar taki ta masu kuɗi ce ai. Husna ta ce, eh wallahi wani saurayi na ne ya biya min tun daga farko har ƙarshe. Wata ƙawar mu Zuli ma saurayin ta ke biya mata. Naf ce dai iyayen ta ke biya mata don su masu kuɗi ne sosai. Khalil ya jaɗa kai ya ce, Allah sarki. Husna na zaune gefen gadon ta ce, amma ina jiye maka zama gida ɗaya da Nihad. Yadda ba ta ƙaunar ka ta tsane ka. Kullum a makaranta cikin tsine maka take, wai kana matsayin direba kana nuna mata isa. Bayan an yi auren nan har kirari ta yi wa za ta kashe ka. Nan kuwa kai jihadi kai. Halan baka hawa social media ko? Ina nufin baka da babban waya ne? Ya girgiza kai ya ce, ba ni da. Husna ta gyaɗa kai ta ce, Allah sarki. Kawai dai ka sa ido sosai kada ƙiyayya ya je ya kai ta ga aikata abin da ba shi kenan ba. Insha Allah zan sake dawowa. Na yi maka alƙawarin babban waya. Khalil ya ce, to na gode, amma ƙawar taki ba ta da saurayi ne? Husna ta riƙe haɓa ta ce, ita kuwa take da saurayi wanda ita ta maƙale masa ba shi ba. Kana jin Janar Jikamshi? Khalil ya ce, eh na san shi. Ko ba wani babban soja ba. Husna ta dafa ƙafarsa cike da kisa ta ce, yawwa to shi fa ɗansa ƙwaya ɗaya take so kamar ta kashe kanta. Tun yana basar da ita har dai ban san sanda suka ɗinke ba. Mu dai mun fi zargin bashi kanta tai dan kawai lokaci ɗaya muka ga ya fara kiranta ba ƙaƙƙautawa a maimakon ita da take yawan kiransa. Khalil ya sauke idonsa ƙasa daga kallon da yake ma Husna. Husna ta ce, kuma fa duk wannan abin sau ɗaya ya zo wajenta a nan Kano suka haɗu a wani waje. Kamar dai kar su haɗu shikenan ya maƙale mata. Ka san mu mata idan muna son abu babu abin da ba ma yi a kai. To dai tun daga sannan ya fara kula ta sosai, kuma kar ka ce fa yana zuwa gidansu a Asam. Duk zuwan da yake yi wajenta nan Kano sai dai su haɗu a wani waje su yi ni sannan ya yi tafiyarsa. To kwanaki can ban sanya aka yi ba ya je gidansu wai zai tura iyayensa. Mu dai ko gaya mana bata yi ba gaskiya sai daga baya. Ai ko muna ta murna za mu haɗe da 'ya'yan manya mu ma a dama da mu tunda abokanansa duk 'ya'yan manyan ƙasar nan ne. Kawai wai sai ga bidiyon tsaraicinta ya bazu a duniya. Ni takaici na ɗaya da ba a bari sai da muka haɗu da abokansa ba. Har yau mun rasa ta inda bidiyon nan ya fita. Muna dai tunanin garin yawace yawatanta ne aka mata bidiyon nan. Khalil bai ce komai ba, lokaci ɗaya kuma mood ɗinsa ya canja. Wasu na ta shafa ƙafarsa a hankali tana kallon ƙwayar idonsa ta ce, sai ka ji babu daɗi a ce bidiyon tsiraicin wacce aka aura maka na ta yawo a duniya ko? A ranka kana tunanin an cuce ka ko? Kallon ta Khalil yayi tana murmushi ta janye hannunta a hankali ta ce, to na gode, bari in je in wanka. Daga haka ta miƙe ta juya manyan mazaunanta ta nufi ƙofa. Tunda ya kalle ta sau ɗaya ya ɗauke kai har ta fita daga ɗakin. Karo suka ci da Nihad. Nihad ta tsaya tana kallon ta daga sama har ƙasa. Husna ta ce, ke ya ce min maganin na wajen ki kuma ni ban gansa a ɗakin ki ba. Can ƙasa ƙasa Nihad ta ce, baya wajena. Daga haka ta shige ɗakin ta. Husna ta nufi falo ta ɗau magungunan nata ta dawo ɗakin Nihad. Nihad dai na ta zaune gefen gado. Husna ta ce, wai taliyar ba ta yi ba ne? Sai a sannan Nihad ta kalle ta ta ce, mu je mu duba. Husna ta ce, okay. Daga haka ta miƙe ta fita. Nihad ta tashi ta bi bayanta. Tana tsaye falo har Husna ta shiga kicin. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakinsa ta leƙa ta ga baya ciki. Ta kalli ƙofar ban ɗaki sai kuma ta kulle ƙofar ɗakin. Harabar gidan ta fita ta kalla bata ga ko takalminsa ba. Ta ƙarasa jikin windo ta tsaya ta buɗe labulen a hankali tana leƙen waje. Yana tsaye harabar gidan rungume da hannunsa. Can ta ga ya nufi dakalin da yake son zama ya zauna. Kana ganin sa ka san baya cikin yanayi mai daɗi. Husna ta fito daga kicin ta ce, me kike kallo? Nihad ta ce, ba komai, kin zuba taliyar ne? Husna ta ce, eh na zuba, ashe har kin sauke? Nihad ta ce, to ɗauko mu je ɗaki. Husna ta koma ta ɗauko suka wuce ɗakin. Bayan sun gama cin abincin Nihad ta fito da kwanukan ta sake leƙa waje ta ga har sannan Khalil na zaune inda yake. Kafin na ta dawo Husna ta jawo jakarta ta fito da kayan mayenta ta sha sannan ta mayar da jakar ta aje ta kwanta. Na dawowa ɗakin ta zauna gefen gado tana son shiga ban ɗaki ta yi wanka amma ta kasa tashi. Wajen ƙarfe 11:30 Husna ta miƙe. Nihad na kallon ta ta ce, ina zaki? Husna ta ce, ruwa zan ɗauko a kicin. Nihad ta ɗauko wata jarkar ruwa da ke ɗaya ɓangaren gadon ta miƙa mata. Husna ta amsa ta koma ta zauna tana sauke numfashi a hankali. Ita ba dama kwana biyu duk samarin nata ba sa Kano, gaba ɗaya a takure take dama. Daga ƙarshe dai ta sha ta kwanta tare da rufe ido duk da ba bacci ta yi ba. Wajen ƙarfe 12:30 Nihad ta miƙe daga kwanciyar da take ta nufi ƙofa ta sa mukulli sannan ta ciro. Da mamaki Husna ta miƙe zaune tana kallon ta. Me yasa za ki kulle ma har cire mukulli Nihad? Nihad ta ce, saboda duk dare haka nake yi dama. Husna bata kuma ce mata komai ba ta kyaɓa baki ta koma ta kwanta. Nihad ta saka makullin cikin filo ta kwanta kai. Washe gari da sassafe bayan sun yi sallan asuba suka koma bacci. Kiran Umma ne ya tashe su. Bayan Husna ta ɗaga jin muryar Umma ta ce, au Umma. Umma ta ce, lafiya lau Husna, baki saving namba na ba har yanzu ko? Husna ta ce, yanzu zan yi Umma. Ya gida? Umma ta ce, alhamdulillah, ina Nihad ɗin? Husna ta miƙa ma Nihad waya ta koma ta kwanta. Bayan Nihad ta gaida ta, Umma ta ya kin gano sunan iyayen nasa kuwa Nihad? Nihad ta ce, a'a Umma, dama sai yau. Umma ta ce, kin ji ki da shiriri ta ki ko? Ke da tun jiya nace ki san yadda zaki ya gaya miki amma saboda shashanci baki ba. Ko da kin fi son ki ta zama da direban nan ne Nihad? Da sauri Nihad ta ce, a'a Umma, insha Allah yau zan gaya maki. Umma ta ce, to kar ki bari Husna ta bar gidan nan sai kin gano kin sanar min da wayar ta. Nihad ta ce, to Umma. Umma ta ce, a hands free wayar yake ne? Na ji magana na dawo.
Min? Na ta ce a'a. Umma ta yi ƙasa da murya, to dai ki zama mai riƙe sirrinki a ciki. Ciki da kike gani ba don tuwo kaɗai aka yi sa ba. Ko da mun gama waya ƙawarki ta tambaye ki me muka ce, ki ce mata ba komai, kawai dai daddawa da kuka na ce zan ba da a kawo miki, dan ba komai ake sanar ma ƙawa ba. Wa ya sani ko da haɗin bakin su aka saki bidiyon ɗinki a duniya. Na ta ce a'a Umma, ba haka ba ne gaskiya. Umma ta ce to shikenan, ina sauraron ki zuwa anjima. Na ta ce to. Daga haka ta katse wayar. Wasu na kallon ta ce wai me ya faru? Na ta ce a'a ba komai, abubuwan da za a kawo min ne take tambaya ta. Wasu ta ce okay. Komawa ta yi ta kwanta. Niya ta miƙe ta ɗau hijabinta ta ɗaura kan kayan baccinta ta nufi ƙofa. Wasu da ta bi ta da kallo har ta fita. Niya na buɗe ƙofar ɗakin Khalil ta ji an sa mukulli. Ta fi minti 1 tsaye bakin ƙofar, can ta juya ta nufi falo ta zauna. Tana fitowa da minti 5 sai ga Husna ma ta fito ta zauna falon. Jan ya ta dinga yi da hira, daga ƙarshe wajen ƙarfe 9 Khalil ya fito daga ɗakinsa. Babu wacce ya kalla a cikinsu ya fita daga gidan. Wasu na ji ya fita da mota ta kalli Nihat ta ce lallai ke mai haƙuri ce da har kika kai war haka da mutumin nan. Dubi fa yadda ya wani zo ya wuce mu ko gaisuwa babu. Kai kana talaka da kai kai ta yin abu isa isa. Na ta kyaɓa baki ta ce ke me kika ke ma kika lura da mutum ya zo ya wuce ta nan? Ai ni ban ga kowa ba. Wasu ta kyalkyale da dariya ta ce a lallai kam. Niya ta ce tashi mu je ko Irish ne mu soya da kwai. Ni dai na fara jin yunwa. Wasu ta miƙe suka wuce kicin ɗin. Har kusan la'asar Khalil bai dawo gidan ba. Kiran Umma uku duk sai Nihat ta ce mata bai dawo ba. Kiran ƙarshe da Umma ta yi mata daga ta ƙara sanar mata har sannan bai dawo ba. Umma ta ce to kar ki yarda ki bari Husna ta bar gida, dan tana tafiya babu inda za mu yi magana da ke. Nihat ta kalli Husna da ita dama bata ga alamar za ta tafi ba, ta ce to Umma. Labari har da ƙauyen su Khalil sai da Nihat ta ba Husna da ke ta ƙyarƙyar dariya har da faɗuwa ƙasa. Ta ce ki ce ke kika ga asalin direba ganin idonki. Nihat ta ce wallahi da za ki ga ƙauyen nan Husna, wallahi ina ga ba za ki yarda ki minti 15 a garin nan ba. Gaba ɗaya fa garin ƙasa ne. Husna sai dariya take. Sai ga Naf ta kira Husna. Naf da wayar ke hannunta ta yi saurin ɗagawa ta kai kunne. Naf na jin muryar Nihat ta ce amma Husna munafuka ce, shine bata gaya mana ba ta yi tafiyar ta ita kaɗai. Naf ta ce wallahi ni ma ban ji daɗi ba da ku zo gaba ɗaya ba. Da mun yi ni tare yau ɗin muna ta hira da Husna ta biske wayar ta ce to ai na ga za ku fita ne shi yasa ban ce muku mu taho ba. Amma me a ciki, wani lokacin idan za mu zo ai sai mu taho gaba ɗaya. Ba wani tashin hankali ba ne. Naf ta ce no, amma ai kin san dai in dai kin ce mana wajen Nihat zaki babu abin da zai hana mu binki. Kuma ban ji daɗin abin da kika mana ba. Yanzu ma kawai za mu iya tahowa da Zuli tunda babu abin da muke. Husna ta dinga cewa hello hello, daga haka ta katse waya ta ce duk shagen network ɗin ya ɗauke. Hirar da take ma Nihat ta ci gaba da yi mata. Nihat ta ce kin ga lokaci na wucewa, me za mu yi da daddare ne Husna? Husna ta ce ni yanzu zan fita in amso wani saƙo ko indomie ce ma ci da daddare. Hijabi kawai zan sa in je in dawo. Nihat na kallon ta ce kar fa ki ƙi dawowa Husna. Husna ta zaro ido ta ce me zai hana ni dawowa kuwa? Cap, ai kamar na dawo, kin san yadda nake kewarki kuwa. To a nan ma zan bar wayata amma kar ki cire min ita a flight mode ɗin har in dawo. Nihat ta ce to. Daga haka Husna ta sa hijab ta ɗauki jakarta ta bar gidan. Ko da ta dawo bayan kusan awa ɗaya, Nihat ta dinga kallon hannunta ganin ba leda ta ce ina saƙon. Husna ta ja zaki ta ce wai ashe sai gobe shine suka bari na je na yi asarar kuɗin motata na dawo. Daga haka ta shige ɗakin Nihat. Sai bayan magariba Khalil ya dawo gidan. Husna da fitowarta daga wanka kenan ta ɗauki mai za ta shafa ta riƙe haɓa ta ce dama haka yake yi ya fita tun safe sai dare kamar mai siye da siyarwa a kasuwa. Nihat ta kyaɓa baki ta ce okay, ya dawo ne. Dariya kawai Husna ta yi bayan ta gama shafa man ta ce mata ke ba za ki yi wankan ba ne? Nihat ta miƙe ta ce zan yi. Daga haka ta shige ban ɗaki. Miƙewa Husna ta yi da sauri ta buɗe ƙofar ɗakin tana leƙa falo. Ba kowa falo sai leda da ta gani a ajiye na abinci. Ta dawo ɗaki ta ɗauki jakarta sannan ta fice tana waige-waige. Kamar munafuka ta shiga kicin ɗin ta buɗe jakar hannunta ta ɗau allura mai cike da wani ruwa a ciki ta buɗe murfin sirinjin. Ta dawo falo hawa tana tuntuɓe ta tafi gun ledan. Ta buɗe ta ciro lemon da ta gani ta tsira masa alluran a sama ta juya duk sauran abin a ciki sannan ta mai da shi ledan, hannunta na rawa. Saboda ruɗewa maimakon ta koma ɗaki sai ta shige kicin. Ta fi sakan 30 a kicin ɗin kafin ta leƙo falo a hankali. Ta ga ba kowa, da sauri ta wuce ɗakin Nihat ta kulle ƙofa ta zura doguwar rigarta ta ɗau wayarta ta kwanta saman gado tana danne-danne tana ta ɗan murmushi. Nihat da ta fito daga wanka bayan ta gama shafe-shafenta ta zauna tana tunanin abin da za ta sa yau ta kwanta, dan dama kayan baccin ta biyu ne kawai ya rage. Ta sa su bata wanke ba. Ita tunda take ma bata taɓa wanke a rayuwarta ba banda pant ɗinta da brazier. Wasu da ta yi miƙa tana kallon ta ce ke kuma tunanin me kike haka? Na ta kalle ta a sanye ta ce to kayan baccin nawa duka biyu ya rage fa a gidan nan. Gashi nan kuma duk na sanya su ba a wanke ba. Wasu da ta miƙe zaune ta ce to ke garin yaya kika zo da kayan bacci kala biyu kawai? Na ta ce ko ba can ƙauyen su na Ba da tsummo kara fa mutanen ƙauyen ke yawo wallahi. Dariya Husna ta to kawai ki bar nan jikinki sai ki saka hijabi ki kwanta. Na ta ce kin taɓa ganin na kwanta haka? Husna ta ce yanzu ma dai ina kayan wankin naki yake? Na ta nuna mata inda ta aje har da hijab kala biyu. Husna ta miƙe ta ce na san ko tsutsa za su yi a nan, ba wanke su zaki ba, bari in wanke maki. Daga haka ta kwashi kayan ta shige ban ɗaki. Na ta miƙe ta ɗau hijab ɗinta kawai ta saka, dan dama akwai sanyi sanyi garin alamar hadari. Tana ta zaune tana game da wayar Husna, sai ga Husna ta fito riƙe da bucket ta ce can waje zan je in shanya su ko? Husna ta ce eh, ta baya za ki ga wajen da zaki shanya. Daga sama har ƙasa na take kallon ta. Don wani skin tight ne a jikinta, gashi ko bra bata saka ba. Miƙewa ne ta bari kawai in shanya. Husna ta ce a'a wallahi gwara in cike ladana. Da me ya hana ki wankewa balle ki shanya su? Kawai ki bari in je in shanya. Daga haka ta fice daga falon. Na ta kwashe gwangwanin Maltina da suka sha da jarka ta bi bayanta. Yana zaune falo hannunsa riƙe da remote. Ga ledan abincin nasa har sannan bai taɓa ba. Husna sai satan kallon ledar take har sai da ta kusa bugewa da kujera. Da ido ya bi ta ta nufi ƙofa da sauri. Na da ke kallon ta ta fita je ta zubar da kayan a cikin shara. Sannan ta wanke hannunta ta fito falo. Ta koma kamar za ta shiga ɗaki sai kuma ta tsaya bayan kujerar da yake ɗin tana kallon sa. Shi dai idon sa na kan TV ta yadda za ta fara masa tambayar da Umma ta ce ta yi masa kawai take tunani. Ganin ba ta da alamar barin wajen can da ya ɗaga kansa ya kalle ta ya ce lafiya. Ta jefa masa wani kallo ta ce to banda ina son in maka tambaya an ce maka zan tsaya nan ne. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce wa zaki tambaya? A taƙaice ta ce kai. Ya ce okay, ni zaki yi ma tambaya? Hararsa ta dinga yi, wato har wani filin kansa yake ji za ta yi masa tambaya. Ya kafe ta da ido, yi tambayar ki. Babu yabo babu fallasa ta ce dama baka gaya min sunan gwaggwanka ba a can garin, har da babanka ma duka duk baka gaya min sunansu ba. Sai kuma ta fara sosa kai. Kallonta kawai yake ko ƙiftawa babu. Can ya ce tun a garin baki tambaye ni ba sai yanzu da daddare. A taƙaice ta ce eh saboda sai yanzu na tuna. Ya kiɗa kai ya ce okay, to wa ya aiko ki ki tambaye ni sunansu? Ta waro ido kamar munafuka ta ce a'a fa ba wanda ya aiko ni in tambaye ka, ni ce kawai na tambaye ka ina son in sani. Ya kalli ƙwayar idonta ya ce Nihat. Ta ƙara buɗe ido a ɗan rikice ta ce na'am. Ya ce sunanta kenan. Lokaci ɗaya ta haɗe rai ta ce ban gane Nihat ba. Sunanta ne sunana? Ya ce eh. Ta daga masa wani mugun kallo ta ce dan baka da kunya kuma sai ka kira sunanta ga tsau. Wai Nihat sunan nawa ka raina haka? Waye ma ya gaya maka sunana? Aminu mai gadi ko? Khalil bai ce mata komai ba ya buɗe ledan da ke ajiye gabansa ya ciro lemon. Daidai nan wasu da ta shigo falon ganin lemon a hannunsa wani farin ciki ya mamaye ta. Tana kallon Nihat ta ce ke an fara yayyafi fa, ki je ki rufe windo ɗin. Khalil ya ajiye kwalin lemon hannunsa ya miƙe ya shiga kicin zai ɗauko kofi a wajen. Wajen lemon Nihat ta nufa da gudu. Husna da ke ƙoƙarin shiga ɗaki tana murmushi ita kaɗai kamar an ce ta juya. Ta ga Nihat ta kinkimo lemon ta taho da gudu za ta shige ɗaki. Cike da zafin nama Husna ta fuske lemon daga hannunta ta ce me haka sai ka ce mayunwaciya Nihat bai siyo ya baki ba saboda rashin hankali kin wani ɗauko masa abin da kika fi ƙarfi me zaki da abin hannunsa bayan kuɗin ma kin san na wane ne yake ci? A'a wallahi kin bani mamaki. Bata jira cewar Nihat ba ta koma da sauri sauri ta aje masa lemon ta bar wajen sai gashi ya fito kicin. Tuni Husna ta fige hannun Nihat ta shige ɗaki da ita ta kulle ƙofar. Ta ce wallahi kin bani kunya, me zaki da lemon sa ko ke da ko ni kika ce in kawo miki katan lemon ta tsab zan siyo in kawo miki balle Umma ma kina gaya mata za ta bayar a kawo. Me ya kai ki? Ke fa har yanzu yarinta na damin ki wallahi. Banda yarinta me kike abu kamar wata mara kilas? Yanzu na gano dalilin da yasa yayi mugun raina ki ai. Na dai bata ce komai ba wasu da ta sauke wani boyayye ajiyar zuciya. Daidai na aka fara ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Wasu da ta zaro ido ta ce la ga ruwan ya sauko ki kulle window ɗin ɗakunan nan ni kuma bari in je in kulle mana falo. Daga haka ta fice da sauri zuwa falo. Na ta bi ta da kallo sai kuma ta bi bayanta. Farin ciki bai ƙara lullaɓa Husna ba sai da ta gansa riƙe da kwalin lemon yana sha. Ta kasa daina murmushi ta tafi ta kulle window ɗin ta tafi ta kulle tagar falon ta shiga kicin ma ta kulle sannan ta fito tana kallon sa. Ta ce to sai da safe. Bata damu da jin ya amsa ba ta nufi ɗaki tana jijjige inda ya kamata a jikinta. Tana kallon na da ke bakin ƙofa ta ce wai duk kika ga na fito sai ki biyo ni? Na ta ce a'a ni kicin zan tafi ne. Husna bata ce komai ba ta shige ɗaki. Na ta shiga kicin ita kanta ta san babu abin da za ta yi a kicin ɗin bayan ta gama zagaye-zagayenta ta fito ta nufi ɗakinta. Da ido Khalil ya bi ta har ta shiga ɗakin. Mukulli ta saka ta zara mukullin. Husna da ke kwance tana danna waya ta ce kamar da wasa fa sai ga ruwa ko ba komai garin yayi sanyi. Ma yi bacci mai daɗi. Na dai bata ce komai ba ta hau saman gado daga ɗaya ɓangaren ta jawo filo ta jefa mukullin a ciki. Husna dai na kallon ta da gefen ido. Ga Maltina zan sha dan ba zan iya shanye ɗaya ba idan na rage miki zaki sha aiko. Na ta girgiza kai ta ce a'a na ƙoshi. A hankali Husna ta ce to shikenan bari in bari kawai kar a yi asararsa. Na ta ce ki sha ki rage ki ajiye mana. Husna ta ce a'a Ni kin san ban san almubazzaranci, ke kuma dama kin iya wulaƙanta abinci. Da dai kuna da firij ne sai in je in aje sauran, amma idan aka bar shi haka ai lalacewa zai. Ba fa wai da yawa zan rage miki ba. Na san gejin ciki na. Kaɗan zan rage wallahi. Na ta ce, wa ya ce miki malt na lalacewa? Husna ta ce, ke dai tunda ba za ki sha sauran ba shikenan, sai in haƙura in kwanta da yunwata. Na ta ce, ni wallahi ban taɓa jin inda malt ya lalace ba sai a bakin ki. Ki sha kawai ki rage ta lalacewa mana. Husna bata kuma cewa komai ba ta kwanta. Bayan kusan minti 10 ta miƙe zaune tana kallon agogo da ke nuni da ƙarfe 10. Ta jawo Maltina kawai ta buɗe ta fara sha. Kallon ta ne ta ganin kamar ta fara bacci ta tashe ta. Na ta buɗe ido a hankali. Husna ta ce, wai kin daina alwala ne idan zaki kwanta? Na ta lumshe ido ta ce, zan yi Husna. Husna ta ce, a'a, tashi ki je ki gaskiya kafin bacci mai nauyi ya ɗauke ki. Sai da ta tashi Nihad kusan sau uku sannan Nihad ta tashi da ƙyar. Duk da tunda ta zo gidan nan bata taɓa alwala idan za ta kwanta ba, amma ɗabi'ar ta ce yin hakan. Tun bayan da ta je ta yi wani hutu wajen Anti Jamila na sati 3. Anti Jamila bata taɓa barin ta kwanta ba ta yi alwala ba. Kuma bayan ta dawo gida, training ɗin ya zama jikinta. In dai za ta kwanta sai ta yi alwala. Wani lokacin Umma ta yi mata faɗa idan ta ga ta ce sai sanyi ya shiga jikinta. Nihad na shiga ban ɗaki Husna ta jawo jakarta da sauri ta buɗe wani abin maye. Ta zuba kusan rabi a cikin malt ɗin ta rage, sannan ta yi saurin mayar da shi cikin jaka ta aje jakar. Har ta ɗauko fulan za ta cire makullin, sai kuma ta fasa ta mayar. Sai kuma ta fasa ta mayar da sauri. Nihad ta fito daga ban ɗakin bayan ta yi alwala ta nufi za ta kwanta. Husna ta ce, dan girman Allah ki shanye guntun malt ɗin nan, saura kaɗan fa. Taɓa ki ji. Na ta girgiza kai ta ce, a'a, ba zan sha ba, kawai ki aje. Husna ta dinga kallon ta sai kuma ta ce, oh, sai yanzu ma na gane, wai ƙyanƙyami yasa baki son ki sha kamar wacce ta zuba na bakinta a ciki. Na ta kalle ta ce, ni na ce miki haka? Husna ta ce, a'a, haka ne mana. Banda haka me idan na sha malt na rage miki kika ki sha? Na ta ce, ke dai kin san yadda zaki ki juya magana. Ni na gaya miki haka? Ko ɗazu da kika ɗau ruwa na kika sha gani kika yi na zubar? Husna ta miƙa mata gwangwanin ta ce, ni dai gashi babu yawa, ki sha don bana son Allah ya kama ni da wulaƙanci da abinci. Wai ba ɗazu kika ga na ɗau malt na sha ba? Salon in yi ta tashi cikin dare fitsari. Tsaki ne ta ja ta amshi gwangwanin malt ɗin ta kwankwaɗe lokaci ɗaya ta aje gwangwanin. Husna sai kallon ta take ta wani murmushi. Na ta kalle ta da sauri. Husna ta ɗauke kai ta lulluɓa da abin rufa tana cewa, ki kashe mana wutan sai da safe. Nihad na ya mutsa fuska ta ce, ya na ɗanɗanon nasa ya sauya. Husna ta ce, a'a Hajiya, sai dai bakin ki ne kawai. Na kallon ta ce, amma tsakaninki da Allah babu abin da kika zuba a cikin malt ɗin nan Husna? Ni na sha gaya miki bana son irin abubuwan nan. Kuna tilasta ni sai na sha. Dama shi yasa kika rage sai na sha ko? Dariya kawai Husna ce ta ce, oho dai, ko ba komai yau zaki bacci mai daɗi. Brain ɗinki zai samu hutu. Haba. Daga haka Husna ta shige ta lulluɓa. Na ta dinga mata wani irin kallo, can ta ja tsaki ta yi kwanciyarta. Da ta gano abin da Husna za ta mata kenan, da ba za ta sha malt ɗin ba ko me zai faru. Ko minti 10 ba a yi ba ne ta bingire da wani nan nauyin bacci. Husna ta juya tana kallon ta tana ta murmushi. Har sannan kuma ruwa ake kamar da bakin ƙwarya. 11 daidai Husna ta cire abin lulluɓar jikinta ta sauka daga kan gadon. Ta zaga inda Nihad take barci kamar wacce ta yi tseren awa 2. Janye fulon kanta ta yi ta ciro makullin ciki sannan ta aje fulon nan gefenta ta buɗe jakarta ta yi shafe-shafen da za ta yi sannan ta nufi ƙofa. Buɗe ƙofar ta yi a hankali ta fita. Ta ga duk an kashe wutan cikin gidan. Tana lalubawa ta nufi ɗakinsa. Murda ƙofar ɗaki ta yi a hankali ta buɗe. Yana zaune ya durƙusa da ƙafarsa a kusa da gadon ya ɗaura kansa saman gadon. Ta shigo cikin ɗakin da sauri ta kulle ƙofar da mukulli ta ce, subhanallah, me ya faru? Lafiyar ka kuwa? Lokaci ɗaya ya ɗago da idanunsa yana kallon ta. Sai ƙasa da murya ta ƙarasa kusa da shi ta durƙusa gabansa tana kallon idanunsa. Ta ce, ko dai baka da lafiya ne? Bata jira me zai ce ba don yanayin da yake ciki ya nuna mata. Lokaci ɗaya ta kwance igiyar rigarta. Rungume sa ta yi ga murya can ƙasa ta ce, ka gaya min me ya same ka? Rufe idonsa ya yi sai kuma ya buɗe da sauri. Da duk ƙarfinsa ya ƙarfin halin hankaɗa ta gefe har sai da ta faɗi. Sai kuma ya miƙe cikin kaushin murya ya ce, me ya kawo ki ɗakin nan? Daga sama har ƙasa take kallon sa. Dariya ma ya bata. A wannan yanayin da take kallon sa daga sama har ƙasa har yake da ƙarfin halin tambayar ta me ya kawo ta ɗakin sa. Wani irin dariya bariki ta yi dan ta san yau ta ba da aiki. Ke da kisa ta cire rigar ta jefar gefensa tana masa wani shu'uman kallo. Kawai da kai yayi cikin zafin nama ya nufi belt ɗinsa da ke saman jaka. Bata ankara ba sai jin saukan belt ta yi a jikinta. Gigicewa ta yi saboda azaba ya dinga zabga mata belt ɗin iya ƙarfinsa. Ihu take tana jin kamar ranta ake zarewa saboda azaban dukan da take sha. Ta dinga neman yadda za ta kuɓuta daga hannunsa. Gaba ɗaya ta gigice, duk inda ta yi haka ya dinga binta yana sauke mata belt ɗin duk inda ya samu a jikinta. A wannan daren wasu da ta ga Jalala kawai ta sa ranta ƙarshen rayuwarta ne ya zo. Tun tana roƙonsa da murya har muryar nata ya daina fitowa. Dukan da ya mata ya sa ta jin sauƙin azaban da yake ciki a lokacin. Sai da ya gaji dan kansa bayan ya gaya mata lilis sannan ya jefar da belt ɗin bayan minti 30. Nan ya buɗe ƙofar ɗakin yana sauke numfashi. Tsabar yadda ta jibgu ga ƙofa a buɗe amma ta kasa motsawa daga inda take balle ta fita.
Ya nufo ta ya kalla mata wani wawan mari har sau biyu a fuska. Ya ɗau shegiyar rigar baccinta ya haɗa da ita yana janta. Ya fito da ita falo ya wurgi da ita. Sannan ya koma ɗakinsa. Gudun kar ya sake dawowa ya sa ta ƙarfin halin rarrafawa da ƙyar ta nufi kicin. Gaba ɗaya jikinta shatin bel ne, ga bakinta sai zuban jini yake. Idonta ɗaya ko ya kulle, tana shiga kicin ɗin hannunta na rawa ta sa mukulli kafin ta faɗa ƙasar gizo. Tun Khalil na daurewa yana cijewa, daga nan ya koma can. Daga can ya murgina ya koma nan kamar mai lebo har dai ya gaji. Miƙewa ya kamar wanda aka tsikara ya fice daga ɗakin. Tsaye ya korido ya haɗe kansa da bango yana tsaye a haka har bayan kusan minti 5 sai kuma ya kalli ƙofar ɗakin Nihat. Buɗe ƙofar yayi amma bai buɗe ba, can ya rintsa ido ya tura ƙofar ta buɗe. Can saman jikinta da hijab daga ƙasan waist ɗinta har ƙafafunta kuma babu wani abu. Haɗe kai yayi da bango ya rufe ido yana sauke numfashi. Can ya buɗe idanuwansa da suka yi jajir ya kashe wutan ɗakin ya nufi kan gadon. Gefenta ya faɗa ya rubda ciki. Ya yi saurin kai hannunsa jikinta sai wasu abubuwa suka dinga faɗo masa a zuciya. Da sauri ya janye hannunsa ya zamo ƙasa a hankali ya ɗaura kansa gefen gadon. Yana ta durƙushe a hakan har kusan ƙarfe 2n dare. Zuwa sannan yayyafi kawai ake, ruwan ya tsagaita. Da ƙyar Nihat ta buɗe idonta ta dalilin fitsari da take ji. Ana ta kiraye-kirayen sallah asuba ta sako daga saman gadon tana layi za ta ban ɗaki. Gaba ɗaya jikinta ya mata wani iri. Tuntuɓe ta ji ta ci da mutum a ƙasa. Lokaci ɗaya ta faɗa kansa. Wani ihu ta fasa a mugun tsorace tana tattaɓa sa, amma lokaci ɗaya hankalinta ya ɗan kwanta jin ƙamshin turarensa. Zamewa ta yi ta sauka daga jikinsa ta zauna gefe tana kallon sa. Cikin duhun dan jikinsa ta ji zafi kamar me. Nan da nan mugun baccin da ke idonta ya washe gaba ɗaya. Da sauri ta miƙe ta tafi ta kunna ƙwan ɗakin. Kwance ta gansa nan ƙasan tayil ɗin ko riga babu a jikinsa. Ya buɗe jajayen idonsa ta dawo ta duƙa gabansa tana kallonsa. Bata san sanda ta ce baka da lafiya ne? Bai ce mata komai ba, ya yi ƙarfin halin miƙewa zaune. Ta koma baya bata ƙara ce masa komai ba. Miƙewa tsaye yayi ta ga yana layi kamar wanda ya sha ya bugu. Ta tashi tsaye da sauri kafin ta ce komai yayi baya zai faɗi. Zaro ido ta ta jawo sa, ita a dole za ta taro sa, amma ya rinjaye ta sai ga sa ƙasa. Ta zaro ido cike da azaba ta ce wayyo bayana. Cike da ƙarfin hali ya ɗaga ta ya faɗa gefen ta can. Ba tare da ya sani ba ya ce sorry. Daga haka ya kulle idonsa. Ta miƙe zaune tana kallon sa sai jikinta ya sanyi. Bubbuga gado ta shiga yi da sauri tana cewa Husna, Husna ki tashi. Amma jin shiru ta ɗaga kai ta ga wayan babu Husna a ɗakin. Miƙewa ta yi da sauri ta fito falo, nan ma ta dudduba bata ga Husna ba. Kamar za ta yi kuka ta ce to ina ta tafi, sai kuma ta maraice ta ce to ni yanzu ya zan yi. Juyawa ta da sauri ta dawo ɗakin ta durƙusa gabansa tana kallon sa sai kuma ta ce to Abba zan kira da wayarka. Ya buɗe jajayen idonsa da sauri ya ce a'a. Tashi ta yi ta ƙara fita falo, daidai nan ta ji kamar ana buɗe ƙofar kicin. Tsorata ta yi ta hanyar ɗaki da sauri tana leƙa ƙofar kicin ɗin. Sai ga Husna baki ya kumbura sintim, leɓen nan ya koma kamar na raƙumi. Ga fuskar ta yayi jajir kamar nama. Jini kuwa ya kwanta a idonta ɗaya, ɗayan idon kuwa ya manne. Kayan bacci ne a jikinta. Na ta waro ido ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ke? Wasu na ɗingishi da ƙyar ta ce aljanun dare. Na ta jingina da bango a mugun tsorace tana zaro ido ta ce aljanun dare kuma. Shin da gaske abin da Husna ta faɗa gaskiya ne? Aljanun dare ne suka mata haka ko kuma dai wani abu tai? Hani da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limit Baby nake cewa sai an jima.